بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم ارزقنا الإخلاص والقبول في القول والعمل. السلام عليكم ورحمة الله. Yau Litinin, 8 ga Rabi'ul Awwal, hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina yau shekaru 1447, wanda ya daidai da 1 ga watan Septemba 2025. Wannan shine majalisinmu na 15 cikin karatunmu na Tashilul Aqida, wadda kamar yadda aka sani mun gama karatun littafin, amma muna wasu ta'liqat ne daga mukhtasar ɗin da shi mai littafin al-Ustaz Doktor yayi, wadda insha Allah ta'ala yau shine zai zama majalisinmu na ƙarshe ko kuma kasad na ƙarshe a wannan karatu na wannan littafin insha Allah ta'ala. Wadda satin da ya gabata mun fara tattauna inda malam ke cewa muwalatul kuffari bi i'anatihim alal muslimin. Haka ne ko? Sai malam ya ce, wato ya zo ya kasafta wannan kasoshi guda biyu. Taimakon da mutum zai yi wa kafirai sai ya kasafta ta kashi guda biyu. Sai ya yi bayani a na farko a dai inda ya ce an yu'inahum bi ayyi i'anatin mahabbatan lahum wa raghbatan fi zuhurihim ala almuslimina ila akhirih. Sannan na biyu, an yu'ina al-kuffara ala almuslimina bi ayyi i'anatin. Mutum ya agaza wa kafirai kan musulmi, agajin da zai yi musu zai zama taimako ne da nasara ga kafiran kan musulmi. Ji wannan bayanin? Dai i'anatin wa yakunu al-hamilu lahu ala dhalika. Abin da yasa zai yi wannan kuma selfish interest ne, maslaha shakhsiyya ɗaya, ko kuma tsoro, ko kuma adawa dunyawiyya bainahu wa baina man yuqatiluhu al-kuffar min al-muslimin, ko kuma wata adawa da ke tsakanin shi da ɗan uwan shi musulmi ta duniya, sai kuma ya ga kafiran suna yakan shi wancan abokin adawar shi, ɗan uwan shi musulmin, sai ya agaza wa kafirai kan su karye wancan musulmin. Wadda wannan, kamar yadda muka faɗa, in kana bibiyan tarihi, abu ne wadda an sha yin ta. An sha yi, kafirai za su kashe musulmi, kuma wanda ke bayan kafiran gurin taimaka wa su a su kashe musulmin musulmi ne. Wannan an yi abu ne wadda yake sananne. Abu ne wadda yake sananne. To kaga mutum kai a matsayinka na musulmi, sai ka lura irin waɗannan abubuwan kar ka fada ciki. Shine sai malam ya ce fa hadhihi al-i'ana, wannan taimakon da shi musulmin yayi wa arnan muharrama, haramun ne. Wa kabiratun min kaba'iri dhunubi, babba cikin laifuffukan da mutum zai yi. Walakinnaha, amma ita, laysat min al-kufri al-mukhrij min al-millati, ba daga kafircin da zai fidda mutum daga da'irar musulunci ba. Me yasa? Saboda in ka lura, shi musulmin bai agazawa kafirai saboda su karya musulunci ba. Ya agaza musu ne saboda wani abun shi ne daban. Mun ji wannan bayanin? Selfish interest. Abu ne wadda ta shafe shi shi kadai. Mutum ne wannan, shi ma shugaba ne.
Wannan shi ma shugaba ne, nan ma musulmi ne, nan ma musulmi ne. Sun zo sun yi taro, sai wannan ya gaya wancan bakaken maganganu ko ya jefe shi da wani abu. Sai arnan su so kashe wannan musulmin. Sabida wannan adawar da take tsakaninsu, sai ya agazawa kafirai gurin shi kashe wannan, gurin su kashe wannan. Mun ji wannan bayanin? Wannan labarin in dai mutum ya taba ji, to ya san me ake nufi. Mun ji wannan bayanin? Kaga waɗannan abubuwan, malam ya ce in mutum ya yi haka, wannan abin da ya yi ba zai fidda shi daga musulunci ba, amma ya aikata haram, kabiratun minal kaba'iri, dole ne ya tuba. Walakinnaha laysat min al-kufri al-mukhrij min al-millati. Mun ji wannan bayanin? To. Kaga wannan kila ma a gurin aiki ma, abubuwan da ta shafi duniya, wannan ma musulmi ne, wannan ma musulmi ne, amma shi wannan yana da adawa da wannan saboda yana so ya zauna a wannan kujeran, ha, sai ya yi kutu-kutu da wasu arna. Wannan waɗanda suke aikin NGO, wasu suna yi wa junansu. Wannan shi ma musulmi ne, wannan shi ma musulmi ne, amma shi wannan sai ya hadu da arnan ya tunkuɗe wannan daga aiki. Wannan wani abokinmu ya faru da shi, wato mun san juna. Ya je shi aiki, da ya je gurin aiki yana so ya zo ya rubuta jarabawa. Sai cikin 'yan uwan shi musulmi wani ya ce mishi, "Kana so ka je kai aiki bannan ka rubuta jarabawa ba? Eh, to ba za ka je ka gaya musu cewa kai ba ka da lafiya ba, sai maka uzuri, sai ka je ka rubuta exam ɗinka, sai ka dawo." Da ya je ya bi maganan shi, ya je ba su uzurin shi, suka ba shi tsarari. Da ya tafi, sai shi ɗin nan kuma ya sake reporting, ya je ya ce musu gashi wancan ƙarya ya yi, ba exam ba ne zai abin nan, ya je rubuta exam ne, lafiyan shi garau. Sai aka kori wancan daga aiki. To gaga ramin asara, ha, kakka tona ta ta yi tsawo ba. Shi ma zan zo an kore shi, shi ma an kore wancan, shi ma an kore shi. Kaga sai su zo su kalli juna. Kaga wannan abin da ya aikata, farko ya aikata munafunci, ya aikata munafunci, sannan kuma ya yi ƙarya. Ka duba waɗannan abubuwan cikin musulmi ne yake faruwa. Kaga wannan musiba ce. Mun ji wannan bayanin ba? Sai malam ya ce, wa min al-adillati ala anna hadhihi al-i'anata ghayru mukaffira, daga cikin dalilan da ke nunawa anna hadhihi al-i'ana, irin wannan taimakon, ghayru mukaffira, ba za ta kafirta mutum ba, ma hakahu al-imam at-Tahawi, abin da al-imam at-Tahawi ya karantar ko kuma ya ruwaito, min ijma'i ahli al-ilm, na ijma'in malamai, ala anna al-jasus al-muslima, ɗan leƙen asiri na musulmi, la yajuzu qatluhu, ba zai yi a kashe shi ba. Wa muqtada ma hakahu at-Tahawi, abin da Tahawi yake fada, ya fada da yake ɗaukawa, annahu ghairu murtaddin, shi ko bai yi ridda ba. Mun ji wannan bayanin ba? To me dalili akan wannan? Daga jasus ɗan leken asiri ne, kuma ka san jasus abin da yake yi, zai zo ya ji labari, sai je ya ba da labarin ga wasu. Wani lokacin ya yi alheri, wani lokacin ya yi sharri, wani lokacin ma musulmi ne shi ɗan leken asiri ne, in ya ɗau asirinku wani abun zai zama sharri ne ga musulmin, amma kuma yana aiki a karkashinsu. Shine sai ka saya ka auna ka duba, shin shi abin da yake yi saboda shi ya samu kuɗi ne yake yi, ko a'a sudin suna yaki ne da musulmi, yana yi ne shi ma saboda a karya musulunci? Mun ji wannan bayanin?
In dai abin da yake yi sharri ne ga musuluncin, kaga nan za a buɗe kofan kafircin. In abin da yake yi bala'i ne ga wasu musulmi, ba wa musuluncin kanshi ba ne kai tsaye abin da niyan shi, kaga wannan shi ma wani abu ne daban. In ji wannan bayanin ba? Sai ya ce wa mustanadu hadha al-ijma', inda wannan ijma'in ya dogara, anna Hatib ibn Abi Balta'a, shi Hatib ibn Abi Balta'a radiyallahu anhu, qad jassa ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama wa ala al-muslimina, ya wato ya ɗau asirin musulmi da na annabi, ya kai yayi yunkuran, wato yayi yunkuri na akai wa arna. Kaga jassa ala annabi sallallahu alaihi wasallam wa ala al-muslimina fi ghazwati fathi Makka, a yayin da aka nufaci a buɗe garin Makka, fathu Makkata. Haka ne ba? Fakataba kitaban, sai ya rubuta littafi, ila mushriki Makka, zuwa ga mushrikai na garin Makka, yukhbiruhum fihi, yana ba su labari a ciki, bi masirin nabi sallallahu alaihi wasallama ilaihim, cewa fa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama zai zo gurinku. Wa kana nabiyyu alaihi salatu wassalam, kuma ma'aiki sallam ya kasance qad akhfa wijhata sayrihi, annabi sallam ya ɓoye ina ya nufata, ina zai tafi, har addu'a yayi, li'alla tasta'idda Quraishun lil qital, saboda kada Quraishawa su yi tanadin yaƙan musulmi. Wato wannan yaƙin da za a je a yi na buɗe garin Makka, kada su sani su ma su yi tanadi, ana so a yi musu bazata ne. In ji wannan bayanin? Sai malam ya ce wa kana dafi'u li Hatibin, abin da ya sa Hatib ya yi wannan, wa kana dafi'u li Hatib, abin da ya tunkuɗe Hatib li kitabati hadha kitab, ya rubuta wannan wasiƙan, huwa maslahatun shakhsiyya, maslaha ce wadda ta shafe shi shi kadai. In ji wannan? Maslahatun shakhsiyya. Wa ma dhalik, amma tare da wannan, lam yahkum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi riddatihi, ma'aiki sallam bai hukunta cewa yayi ridda ba. Walam yuqim alaihi haddar ridda, bai zartar da haddin ridda akan shi ba, kuma bai yi bayani cewa yayi ridda ba. Kaga la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil hajati. Fadalla dhalika, wannan ya nuna qarara, ala anna ma amilahu, abin da ya aikata, laysa kufran, ba kafirci wadda yake mukhrijan min al-milla, zai fidda mutum daga musulunci ba. To mun ji wannan. Wato saboda an zo an yi muwazana ko kuma muqarana tsakanin kafirci da kaba'ir, kar ka kalli cewa to in haka ne ba komai ba ne ba. A kabiratu min al-kaba'iri. Kaga Allah subhanahu wataala ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Hadisin da ya ce al-jum'atu ila al-jum'ati wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima idza jutunibatil shart, idza jutunibatil kaba'ir. Sai ka hada da wannan in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna nukaffir ankum sayyi'atikum. Kaga nan ayan alqur'anin nan, hadisin nan ya dace da ayan alqur'ani 100% gurin ba da ma'ana iri ɗaya. Kaga wannan anwa na sunna mun karanta a cikin Talkhisut Tamhidi ko? To mun ji wannan bayanin. To kaba'ir ba ƙaramin laifi ba ne, ba ƙaramin zunubi ba ne, kar mutum ya ɗauke ta cewa ba komai ba ne ba. A'a, laifi ne wadda Allah subhanahu wataala in ya ga dama zai yafiya mutumin da bai tuba ba ya mutu, in ya ga dama kuma zai azabtar da shi. Kaga Allah subhanahu wataala ce alladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa al-lamam. Al-lamam ƙananan laifuffuka. To kaga ƙananan laifuffuka Wadda wasu suna kuskure a nan gurin, ko kuma ka ce son zuciya dai, Allah dai ya tsare mu ya rufa asiri. Sai ga mutum yana iskanci, yana taɓe-taɓe da mata, kuma ya yi karatu fa, wani har yana harkan karantarwa, amma lil asafi shadid wa li fakhamati al mushkila, sai mutum ya ce ai wannan lamam ne, wannan lamam ne, lamam illan lamam kenan ba a ciki. Irinka ne ai wadda al-Imam al-Qahtani ya ce la tahqiranna min adh-dhunubi sigharaha fal qabru minhu tadaffuq al-khiljani. Qahtani ya ce kai zunubin koda lamam ne kai a hankali. Ai yanzu mutum ya aje babban drum, yau ya ɗauki tsakuwa ya jefa a ciki, bayan sati guda jefa ɗaya, bayan wata jefa ɗaya, bayan shekaru 20 ka zo ka duba nan meye za ka samu a ciki. Ƙila ma ba za ka iya ɗaukawa ba kai ɗin, kuma kai ne ka jejjefa su a ciki. Ko kuwa shine magabata suka ce waɗanda su sun ga asir na tatattun kuma sun fara ganin asar na waɗanda suke gurbatattun, sun ce sahabbai ne, cewa laifuffukan da ku kuke yin nan mu muna ganin ta laifuffuka ne masu girma, amma ku kuna ganin su ba a bakin komai ba, kaman gashi kuna ganin shi ba komai ba. Shine sai malamai suka ce mumini da munafiki, mumini shi yana ganin laifuffukan da ya yi kamar dutse ne a saman kanshi, in ba bai yi hankali ba zai fada kanshi. Munafiki kuma shi laifin yana gani kaman kuɗa ne wadda ya zo ya zauna a nan sai ka abin nan ka share shi ya tafi, shi yana ganin haka. Sai kai musulmi kar ka zama haka. Mun ji wannan bayanin ba? Yawwa. Saboda haka waɗannan abubuwan da ake tattaunawa masail ce khatira, masail khatira wadda in ba dai saboda cikin karatu ya zo ba ma wasu abubuwan ka taba su ma ya kamata ma a bari manya su yi magana a kai, saboda irin waɗannan abubuwan abubuwa ne ba ƙanana suke ba. Saboda jasus wannan tajassus, ai akwai aiki da wadda yake shi tajassus ne ma suke yi, haka ne ba? Cikin musuluncin ma tajassus din akwai, ai akwai tajassus wadda yake halal kuma akwai tajassus wadda yake haram. Saboda maki sallam ai cikin sahabai wane ne wadda aka ce mashi tafi ka je ka kawo mana labari? Na'am, Hudhaifa ko? Shine wannan tajassus ne ko ba tajassus ba ne ba? Tajassus ne. Alharbu khida dama. Amma da musulmi sun kama mutajassisun daga su arna me suke yi? Kashe shi suke yi. Yaki ne. Mun ji wannan bayanin ba? Daga wannan abu ne wanda yake sananne. Amma tajassus kai kawai kana bibiyan wannan me yayi, wannan ya yayi, ya aka yi kaza, ya aka yi kaza, wannan ba haka yayi ba, to waɗannan abubuwan tajassus iri wannan ba a so. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan. Bibiyan juna, mutum bai da aiki shi sai dai bibiyan mutane yake yi, wannan ba a so. Kai mutum ya damu da kanshi, kanka kai kanka kanka mata ishe ka ai ko? Kuma shi Hatib wannan asira ne na ga mun karanta kamar yadda muka karanta a can. Shi ya tashi ne za a je a Fathu Makka, to shi bai da kowa a can, amma yana da abubuwa a can. To tun da shi bai da dangi can, kila in ya ba da labarin za a tsare mishi abubuwan shi da suke can. Kaga wani abin da ya sa ya rubuta wasika sai ya ba wata mata ta saka cikin gashinta, ina ga haka ya ce a cikin riwayan. Tana tafiya sai maki sallallahu ya ji labari, ya yi Ali ibn Abi Talib da ɗaya cikin sahabbai suka je suka kama matan nan suka mayar da ita, sai ta cire abin ta ba su.
Sai aka zo gurin Maki sallam, Hatib, kai ne kai wannan? I na yi. Sai Umar bin Khattab ya ce, to wannan munafiki ne ai, bari mu kashe shi. Manzon Allah ya ce, kai, wannan ya halarci yaƙin Badar, baka sani ba ne? Kuma ai waɗanda suka halarci yaƙin Badar, Allah subhanahu wataala ai ya yafe musu. Mun ji wannan bayanin? Kaga saboda haka waɗanda suka halarci yaƙin Badar suna da lamba ta girmamawa khasa. Wannan ma ya ƙare shi. Haka kuma kasantuwan abin yadda malam ya faɗa, in ba saboda abin ba kafirci ba ne ba, ba za a bar hakan ba, saboda ƙila wani ma zai zo ya faɗa a cikinta. Sai malam ya ce, wa hadha kulluhu, ko wannan gaba ɗayansa, inna ma huwa fi haqqi man kana mukhtaran lidhalika, afa wanda aka zaɓe shi saboda wannan abin ne. Amma man kana mukrahan, amma mutumin da aka tilasta shi, aw mulja'an, mai kama da tilastawa, ba yadda ya iya, ila dhalika, ga wannan ilja'an, tilastawa, ittirariyan, na babu makawa, na darura kenan. Kaman kharaja ma'al kuffari, misali shi mulja ɗin kamar wanda ya fita tare da kafirai, li harbil muslimina, ga yakan musulmi, mukrahan, an tilasta shi ne. Kaga yana ba yadda yayi ya iya, amma dai in ya je ba ba shi daman ya kashe mutum ba ai. Haka ne ba? Wa nahwi dhalika fala yantabiqu alayhi hadha al-hukmu. To wannan hukuncin ba za a zartar da ita akan shi ba. Kaga mukrah da mulja ɗin. Shi mulja ba yadda yayi, ya zama kaman ala ne, kayan aiki ne. Kaga mutum ya ce mishi, kai tashi mu fita, an fita da shi yaƙin. To ai wannan mulja ne. Mukrah kuma in baka je kai wannan abin ba, za mu kashe ka, kuma za mu kashe wancan ɗinka, ko za mu yi maka kaza. In bai yi ba, akwai musiba a nan ba. Kaga wannan shine mukrahun ɗin. Kawai dukansu biyu ikrah ne, amma ɗayan yafi ɗayan nauyi. Shi mulja ɗin yafi mukrahun ɗin nauyi. Sai malam ya ce, li qawlihi ta'ala, saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, illa an tattaqu minhum tuqa. Kaga wannan, wato wannan, la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin, wa man yaf'al dhalika falaysa min Allahi fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa. Kaga la yattakhidhil mu'minuna. Haka ne ko? La yattakhidh, lamun nahyu ne ko? Yattakhidh majzumun bilan nahiya. Al-mu'minuna, kaga iltaqa sakinaini fa kusira al-awwalu. Wannan ɗazu mun karanta a wannan. Wannan karatun yana nan a cikin Durusul Lughatil Arabiyya li ghayri natiqina biha. Iltiqa'u sakinain. To mun ji nan. La yattakhidh, wannan me yasa na kawo wannan? Ka duba wannan fa hana mutum ake yi. La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina. Haka ne ko? Awliya'a min duni, ba a yadda ba, kada fa musulmi ya riƙe arne a matsayin wato masoyi, wadda zai yi sharing na asirin shi da shi, wadda shi ne kare zai zama wadda zai agaza masa da sauransu. Sai Allah ce, man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in. Duk wanda ya aikata haka, to fa a gurin Allah shi mutumin nan ba a bakin komai yake ba. Falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa, sai dai in ya kasance kun aikata haka ne sabida ku samu tsari daga wasu sharrori wadda akwai maslaha ga ku da musuluncin ku. Haka ne ba? Illa an tattaqu minhum tuqa, wannan istithnai ne aka yi. Kaga illa an tattaqu minhum tuqa, mutum ne ya fita tare da su, su ne sun kama shi, sai ya fita tare da su, sun ce dole sai ka je ka yaki musulmi tare da mu. In ya fita sai ya yi yadda zai yi ya tsilale ya je gurin musulmi. Kaga innan shine illa an tattaqu minhum tuqa, ka fita tare da su. In ta kama ma zai harbi, amma ya san zai harbi gurin da yake babu komai. Kawai dai zai yi yadda zai yi ne ya samu ya kubuce kanshi ne, ko kuma ya kubutar da kanshi ne. To mun ji wannan bayanin ba? To Allah dai ya rufa asiri. Kaga waɗannan masa'ib ne da mashakil, sai mutum ya shiga cikin su ne, Allah ya tsare mu, zai san abin yaya yake. Kaga matsalan ikrah ɗin nan, yanzu mu ƙasashen da muke, yanzu ma ƙasashen duniya ma yawanci haka, Musulmi bacci suke yi, arna kuma sun saka musulmin gaba, ga bacci, ga jahilci, ga kuma kafircin da ake cikinta. Ba a yin musuluncin, ba a zartar da musuluncin, musuluncin bai gudana yadda yake so a ƙasashen. Haka ne ba? To kuma yaya, wani mataki ne musulmin suka ɗauka gurin gusar da wannan sharri da musiba? A su sun ma san sharri ne, shine musiban. Wani bai ma san cewa sana yana cikin sharri ba. Mun ji wannan bayanin ba? To kamar yadda muke faɗa yau, wato wani abokina ne, mun zauna muna hira, ya ce wato wasu yadda suke tunani, muna hira ne akan abubuwan da ta shafi Najeriya da Afirka da sauransu, yaya za a yi a fita cikin waɗannan abubuwan, kawai hira muke yi. Sai ya ce kai yadda kake tunanin nan, yanzu mutum an ce mishi me icen nan, kawai zai ce a wannan icen sunan shi kaza ne kaza ne. Amma yanzu kai yadda kake tunani, farko ma za ka ce daga ina ne icen aka same shi, me seed ɗin shi. Na ce to ai dama abubuwa haka za ka yi, sannan ka fahimci gaskiyan al'amarin daga tushe za ka ɗauka. Gane wannan? Shine sai muka dira kan yaya za a kawo gyara, sai muna hira. A to ai abin da za ka yi yanzu, kaga nan kasan yadda muke ɗin nan, ba aiki, babu karatu ingantacce. Akwai inda yake akwai karatu ingantacce, ƙilan ma access mutum ya je ya samu ya karatu a gurin aiki ne. Saboda haka dole ne a samu makarantu. Kuma yaro in ya zo ya yi primary da secondary nan, ya zama ya iya addinin shi tsaf, ya iya bokon ras, kuma yana da abin da zai yi na sana'a daga makarantan. Ya gama makarantan ya fita da sana'an shi, in an ce mishi ga aiki ma, to shi yana samun ko a wani sati yana samun dubun shi 50 ko 150. Ka zo ka mayar da shi captivity, wato ka mayar da shi bawa. In ka ce mishi ga ofis ɗin nan ka zo ka yi aiki da safe, in ka zo sai ƙarfe 4 za ka tashi. A'a, sai ce to abu a cikin gida gashi, in na yi wannan abin zan je a kai a sayar in samu ɗari na ɗaya biyu uku, me zan yi da wannan? Zai zo ya zauna a nan ne? Kaga kenan in an samu irin wannan da yawa, zai zama mutanen yaran da za su yi makarantu ne wannan, su ba ruwansu da aikin gwamnati, suna ganin aikin gwamnatin ba ta lokaci ne. Ko ba haka ba ne? Saboda wani aikin da kana gas ake yin nan, wani ana ba shi 80,000, wani ana ba shi 30,000, wani ana ba shi 50,000, wani ana ba shi 100, 150, wani 200. Yau in mutum yana aiki yana samun 300,000, waɗanda suke aikin gwamnati sun sani ba ƙaramin aiki ba ne ba, haka ne ba? Amma 300 me zai yi maka? 300 me zai yi maka? In ka ce za ka siya mota ma sai ya kayi adashe. Haka ne ba? Sai ka yi adashe. Adashen da za ka yi, ka ajiye dubu ɗari ɗari kowane wata misali. In ka yi shekara da yawa na 1.2 ne, 1.2 me za ka siya? Za ka ajiye 200 ne kai da kana da mata da yara da iyaye da ƙanne da kaza? Saboda kowa wani ya samu aiki fa, eh, kowa zai kawo mana. Haka ne ba? Akwai tabi'at. Amma in kana sana'a fa, aikin da sai ya gama tukun zai yi gratuity ma. Wannan sai ya samu gratuity tukun zai samu kuɗin ma. Kai a cikin wata ɗaya ma za ka samu in Allah ya hore maka. To da muka yi wannan magana ya ce kai a Najeriya fa an za ka yi wannan abin za a kashe ka, ya ce. Ya ce a to ai shine jihadin. Jihadi na ilimi ake yi yanzu. Ba na takobi ba, ba na bomba yanzu. Na ilimi ake yi. Mutanen kwakwalensu a mace take, to su farfado su tashi. Haka ne ba? Waɗanda suke yin makarantu yanzu, ka kalli duk wanda ya yi private school ya yi tunani mana, shin a makarantan zai yi a buɗe muku gurin da za ku koyi sana'a ko ba zai yi ba? Zai yi mana. Me zai hana? Ga su nan makanikai suna yawo, suna aiki, ku tattauna da su, ku je ku yi yawo a duniya me ake yi. Akwai excursion da za ku yi, ku je ku yi yawo a duniya me ake yi a makarantu su China da sauransu duka, ku je ku yi yawo siyaha. Sai ku ga kuma yaya za ku yi. Nan kun buɗe walda za ku yi, kuma ga shi nan da tsari, kuma ga waɗanda za su zo su yi, kuma ga shi nan yaran ne za su zo su koya. Yaro in ya gama makarantan Shi din da kanshi ma yana tsiman ya je ya yi mechanical engineering saboda ya zama ƙwararre, yana gyaran motoci, yana kaza, yana kaza. Haka ne ba? Wasu kuma kun zo kun aje musu workshop, kun ce musu, kai zo kawo wancan, wannan chemical me sunan shi a cikin periodic table? Zai ce wannan abu kaza ne, wannan fa, wannan kaza ne, zuba nan, wannan gram nawa ne, kaza ne. To nan in an gama a ce mishi aje nan. Gobe in ya zo sai a ce mishi, kaga wannan abin da ake zuba a mota da sunan engine oil? Eh, wannan shine. Kwakwalwan shi tuni zai ce, ah, wannan fa zan samu kuɗi. Ko ba haka ba ne? Zai ce, ga sunan chemical ɗin kenan, in mutum ya zai samu kuɗi. Misali wannan na buga, sabulun da ake yi, ba akwai ana yi ba? Mutumin da ya je digiri, kana part 1 ko part 2 ne, ina ga part 2 ko part 3, za a zo a yi maka menene ne na entrepreneur. Lokacin da ake maka entrepreneur nan, kai makarantar kanta ma ka gaji da ita, ko ba haka ba ne? Mutum ya zo yana nuna maka yadda za ka yi sabulu, kai kuma haushin shi ma kake ji, ya gama kai ka tafi, ya baka B ko C ka rabu da shi. Ba ka da zeal da interest na ka koyi abin, saboda me? Lokacin shi ya wuce. Amma yaran da suke makarantar nan ba adadin su a kirge yake ba. Kawai ku duk yaran da suka shiga, yara ko 50 makanikai, 50 teloli, 50 kaza misali, ko 100 kaza, in kun yi haka zai yi ko ba zai yi ba? Zai yi. Ku ce ku sabulu ba za ku siya ba, a makarantar ku za ku yi, kuma za ku yi shaguna ku siyar. Duka har abincin da za ku ba yara, ko ku ce kuna da abin nan gona wanda za ku yi noma, shinkafan za ku nome ta, masaran za ku nome ta, har baman da za ku, baman nan da me ake yi jama'a? Baman da ake amfani da me ake yi? Gishiri da kwai da mai, abu guda uku nan fa shine fa bama. A zuba, a zuba, a yi blending, shikenan fa ya zama bama. Ya ce maka bama, mutum ya gani sai ga wani abu daban ne. Duka haka ake yi. Yanzu yara mata in an koya musu wannan, ko ta je gidan miji za ta siya, mijinta zai siya bama ne? Muna jin wannan jama'a? Yanzu biredi da ake yi, da me ake yi? Fulawa, fulawan da me ake yi? Kwakwalwanka dole ya aiki. Da me? Da alkama ba? Shine sai ku ce ko alkaman ma ko za ku nome ta from zero level kenan. Za ku nome ta ne, ko za ku yi fulawa ma za ku siyar, biredin ma za ku yi, yaran ku su ci na makaranta. Ba zai yiwu ba ne? Ha, amma sai in ka je dukan su matattu ne malam. Kaga yanzu da a ce waɗannan abubuwan duka a makarantar ku kuke yi kuma kuna boarding, yaran ku irin abincin da za su ci Allah ne kadai ya sani. Kuma in sun gani za su ce, kai, makarantar nan ba za ka biya kuɗi da yawa. A'a, masu makarantar suna samun kuɗi saboda komai su ba siya suke yi ba, su suke yi. Kuma yaran in sun fita sun iya abin. Haka in ka je ɓangaren mata kuma, macen da ta yi makarantar ta iya sana'an, kuma a kitchen best ne, haka ya zama. Ai a makarantar duka ba akwai uniform ba? Yaran makarantar a samu wadda su ne za su yi ɗinkin. Waɗanda kun ƙirga kun cire gefe kun ce waɗannan teloli za su zama. Misali yaran SS1 da 2 da 3, SS1 su ne suke dinka na nursery, SS2 su suke dinka na kaza. Suna yi kuma za ku ringa ba su wani abu. Haka ne ba? In ya gama makarantar zai ce yana matsuma ya gama ya je ya fara sana'an nan. Ko ba haka ba ne? Me zai hana a yi wannan? Makarantar da ya kai yaran shi ana da primary section, ana da secondary section, amma takarda ba kwa bugawa, siya kuke yi. Wani zai ce a'a, muna bugawa makarantar mu. Ba kwa bugawa, fefan ko kuke yi ne? Ba ku kuke yi ba, ai siyan fefan kuke yi. To me ya hana ku yi fefan? Wannan maganar wani ya ji zai ce wannan bai sabon da yake ba. Kai dai wawa dai, baka sabon da kake yi ba. Allah. Yanzu gashi nan ka buga, in ka yi tunanin ka yi bincike duka za ka samu. Wannan bokitin da ake kawo mana, kai wannan taburman da muke zama, ba ma wannan ba, kujera da muke zama na roban nan, Ka san wasu na Indiya nan da me suke yi wannan? Recycling fa. Wannan taburman nan matattu da robobi da sauransu ne za a hada. In ka gani bola ne za ka kama hancin ka kai. Amma su ne za su je su dafa, su narkar da shi, su tace, sai su zuba cikin injin a yi kujerun da shi, a zo a hada shi da ƙarfe, a zo a sayar muku a cikin leda. Daga Indiya za ka ce daga Indiya ne, bola ne ka zauna a kai. Bola ne ka zauna a kai. Yanzu gashi irin waɗannan abin jama'a, me zai hana mu yi? Me zai hana mu yi? Amma kowa ka san abin da ya faru? Inna salati wa nusuki wa mahyaya din ne babu. Lillahi rabbil alamin, ba lillahi ba ne, li nafsi ne. Abin da ake yi, za a yi amfani da ku ne a ja jininku kullum, a ringa tasan ku ne, amma ku ɗin a gina ku gobe ku zama wani abu, wannan ba za su yi ba. Mun ji wannan bayanin? Wato, let them set you free. Ku zama free mana. Ku zama ‘yantattu. Ku da kanku za ku je ku yi wa kanku abin da za ku yi, ku samu kuɗi, a bar ku mana, a nuna muku a ku je ku yi, a'a, ba za a nuna muku ba. Kullum ku zama bayi, ku zo ku shiga layi, kuna tsinewa juna, ku zagi gwamnati saboda ba aiki. Ko ba haka ba ne? Wannan bayanin muna yin ta ne saboda ka san gobe da Allah zai mayar da kai, baka sani ba. In Allah ya mayar da kai haka, to ka san yadda za ka yi, in dai Allah ya baka kuɗin. Kar ka zauna cikin Najeriya kwakwalwanka ya zama a kulle, ka yawo, ka fita. Ka je ka biya kuɗi, ka samu visa da sauransu, ka yi, ka tambayi, ka bincika, ka san waɗanda suke yawo a duniya. Ai akwai waɗanda suke yawo haka kawai. Ka tuntube su, ka neme su, duka suna kan intanet. Ya suke yi? Tafi ka je China, ka shiga, ka yawo cikin makarantunsu, ka ga ya suke yi. In ka gama nan, tafi wani guri kuma kana ɗaukan record na abin da kake yi. Mun ji wannan? In ka gama sai ka zo garinku, ka zo ƙasarku, kai da kana da miliyoyi, me za ka yi? Sai ka ga yaya za ka yi ka ɗabbaka wannan abun a samu canji. Shi ne abin da za ka yi. Amma ba haka ba, kullum ku nemi kuɗi malam, ku ci abinci, ku yi aure, ku haifi yara, sai ku mutu. Abin da muke yi a ƙasarmu shi ne. Yanzu gashi nan, ka yi makaranta, ka gama digiri, wani zai wuce masters, wani zai wuce har PhD. In ya gama, ya samu aiki, sai ya yi aure, kamar yadda muke faɗa. In ya yi aure, me zai yi? Sai Allah ya ba shi abin nan, ya ba shi ‘ya'ya. Sai ‘ya'yan su yi makaranta. In sun yi makaranta, su ma ya nema musu aiki, ba kasuwanci ba. Ya nema musu aiki, sun samu aiki, ya aurar da su, sai shi ya mutu. Haka ne ko ba haka ba? Wannan ko kana dariya ba, ka tsaya kamar minti 1 ko sakan 30 ka yi tunani, rayuwarmu haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne muke. Ba canji, vicious cycle shine matrix. Kuna yawo gashi nan. Nan akwai junction makaranta ne, nan akwai junction aiki ne, nan kuma ka samu kuɗin, you spend the money here. Gashi nan iyalai suna tsaye a nan. Ka zo ka ba su kuɗin nan, kabari ne. Haka ne. Ɗaya, biyu, uku, na hudun shine kabari, sai ka abin nan, ka zo ka fara ciki. Kun shiga cikin layi haka. Wanda ya balle ya fita shine zai zama free. Mun ji wannan maganan da kyau? Kaga yau mun shiga cikin kasuwanci ba? Dole ne a yi wannan. In ba a yi haka ba, ba ka gani ba cikin musulmi, ka kalli masu kuɗin Najeriya nan, yawancinsu mutum ya samu kuɗi, me suke gina, Abdullahi? Gidan mai. Sai gidan mai. Cikin abubuwan da ya sa gidajen haya sun yi suna da wahala a nan garin, cikin wato abubuwan akwai rashin gina estate. Yanzu in ka je wasu ƙasashe, mutum mai kuɗi ba gidan mai zai gina ba. Zai je ya yanka wani babban fili ya saya, sai ya gina gidaje 50 ko 100. Sai ya zo, mutumin da yana so ya saya, ya zo ya ba da abubuwan da zai bayar, sai ya pay in installment, ko me suke ce wannan? Kaɗan kaɗan sai ka biya ka mallaki kuɗi, abin nan ka gida, ko kuma ce na haya ne. Mutum zai gina bene ne wadda yana da apartment 50 ko 100 ko 200, duka na haya. To yanzu a garin nan misali in an samu gidaje sun kai 5,000, Kuma an ce gaba ɗaya za a raba waɗanda za su suna so su siya, ko kuma gaba ɗaya za a ba da haya. Gidaje masu kyau, in kuma a gurin akwai makarantu da kasuwanni da sauransu. Ka ba da shekara ɗaya ka gani, gidajen haya sai sun sauka. Ba wanda zai nemi gidan haya ya ji haushi. Kai gashi can gidaje a rufe za a ce, ko ba haka ba ne? Ba ma taimakon junanmu a tsakaninmu. Taimako ne wadda za ka taimaka kuma ka samu kuɗi, amma ba a yi. In ka fita kan titi, ga sunan mutane in sun fita babu mota ba? To ka siya mota ka zuba mana kai, ka siya babban nan gashi in an je tasha akwai mota ne wadda za ka hau kana jin daɗi ka je Yobe da sauransu, akwai ne? Sai kai ka siya mota babba ka ce kowane seat mutum ɗaya kuma da AC shi ne, amma dubu kaza za ka biya, shikenan. Za ka samu kuɗi kuma mutane za ka ce ma kai kana da app ma, kana zaune a cikin gida ne za ka cika lokaci kaza mota zai tashi. Shikenan za ka samu kuɗi. Haka ne? Amma ina mutane musu abin da suka gani da biro ake samun kuɗi, su sai biro ba canji. Muna ji wannan bayani jama'a? Wallahi ba hira muke yi ba, a tashi a gyara ne a gaba. In Allah ya kawo maka canji ka canju, kar ka je ka tara kuɗi kai maka wasu ka je ka mutu. Mun ji wannan bayanin ba? Saboda haka wannan shine ƙarshen wannan majalisin, kuma saboda karatun ma ya ƙare shi yasa ne muka ɗan ja wannan bayanin. Kuma kamar yadda aka sani, wannan bayani yana da matuƙar muhimmanci, na daga cikin abubuwan da magabatanmu sun sani, amma kafirai waɗanda suka zauna suka kasafta Najeriya nan a kan teburin Berlin Conference su ne suka kawo waɗannan sharrorin. Jahilcin da musulmi suke ciki ita ce ta kawo waɗannan sharrorin. Gashi nan kana karanta hadisi, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana ya karantar da mu cewa kai musulmi kakka zauna haka, ka tashi ka je ka nemi abin da za ka yi. Ba ya cewa cikin hadisin ko dukkanin musulmi dole ne ya yi sadaka, dole. Haka ne ba? Don ba ka da shi fa, annabi ce tashi tafi ka je ka nemi kuɗin. To in baka samu ba fa, to wani yana bukatan taimako, taimaka mishi. Wannan ban ka iya gagara fa, tafi ka je ka kai wa wasu ziyara. Daga ƙarshe ce kai in ka rasa abin da za ka yi a yinin, ka zauna a gidanka, ka yi addu'a, ka yi zikiri, ka karanta Alkur'ani, kada ka cutar da wasu, wannan ma sadaka ne. Shine wannan musuluncin da ya karantar da kai wannan ne, kuma kai ka zauna haka ba abin da kake yi. Mun ji wannan bayanin ba? Sannan kuma waɗannan abubuwan da ake cewa a cikin waya za ka samu kuɗi, kana da waya tukun a cikin 2020 kam abin nan wani abu wai ba ka samun kuɗi, an barka baya. Ko hankali da wannan sharrin. Ba wai ina nufin duka sharri ba, ka san inda za ka je ka nemi kuɗi. In ka shiga guri, ka yi abin wa anta mu'taqidan hillahu. Kar ya zama kana doubting kai na to me suke ya an ce da in ka sa kuɗi za ka samu kuɗi, to me suke yi? Caca ake yi, gambling ko me ake yi ne? Ka san abin sannan ka yi investing a gurin. Mun ji wannan bayanin? Yawwa. Sai mu sai a nan. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Kuma waɗannan abubuwan da muke ji, da muke jin tsoronsa da sauransu duka, Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Kuma abubuwan da muka gani na da na Boko Haram ne, na flooding da sauransu, Allah ya tsare mu gaba, Allah ya sa kan mu sake ganin irin waɗannan sharrorin. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya Allah ya yafe musu, ya saka kabarin su. Mu kuma an tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Marasa lafiya wadda suke asibiti da gida duka Allah ya ba su lafiya. Kuma 'yan uwa da yawa a nan wadda suna makaranta, wani a diploma ne, wani a digiri ne, to su ma Allah ya taimake su, Allah ya taimake su a karatunsu, Allah ya ba su nasara a jarabawansu, kuma Allah ya sa ya zama iliminsu mai amfani ne ga musulunci da musulmai da kawunansu gaba ɗaya. اللهم يسر أمورنا واختم بالصالحات أعمالنا. ربنا اغفر لنا وارحمنا وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الفردوس مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم يسر أمورنا واختم بالصالحات أعمالنا.
حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجمعنا في فردوسك الأعلى كما جمعتنا في هذا المجال برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يسر أمورنا واختم بالصالحات أعمالنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.